أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. اللهم عجل وليك الفرج. Wannan shine darasinmu na 14 a cikin jerin wannan karatuka masu taken Almahdi Hujjar Allah, inda a darasin da ya gabata mun yi magana akan wazifa da ta hau kan mukallafai a lokacin ghaiba, inda muka faɗi wazifa kamar shirya kai da kuma yin shimfiɗa domin bayyanar Imam Mahdi, inda magana ta kai mu muka magana akan shiri da mutum ya kasance daga cikin wannan mataimaka na Imam ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Inda mun yi magana akan mataimakan Imam, kuma a baya mun yi ishara cewa insha Allah za mu yi magana akan ansarul Imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, mataimakan Imam, wanda a cikin wannan zama ne insha Allah za mu yi ƙoƙari mu yi magana akan mataimakan Imam, wanda yana daga cikin darasai mafi su muhimmanci a cikin jerin waɗannan darussa. Dangane da abin da ya shafi mataimakan Imam ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, wanda muka ishara a baya muka ce ansarul Imam su ne wasu su ne sharaɗin bayyanar Imam ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, wanda sai wannan adadi na ya haɗu Imam ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Za mu fara magana akan gaɓoɓi kamar haka. Gaba ta farko shine adadin waɗannan mataimaka ɗin. Adadin su mun ce shine 10,000, wato 10,000, wanda wannan adadi 10,000 shine muka ce ya wajaba akan dukkan mukallafi ya ƙoƙari wajen ya siffanti da wasu sufofi wanda zai kasance daga cikin waɗannan ansarul Imam, wato mataimakan Imam ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, wanda su ne sharaɗin bayyanar Imam 10,000 ɗin nan, wanda mun yi ishara akan haka. Abin da ya shafi mataimaka a ƙarƙashin wannan gaba ɗin, akwai wato waɗanda ake cewa wato ƙada, wato wanda su ne kamar kwamandoji a wannan runduna ta Imam ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, wanda su kuma wannan kwamandojin da suke cikin su ne wanda adadin su ake cewa 313 nan, wanda su ne 313, wanda su ne kwamandoji a cikin wannan, kamar yadda ruwayoyi suka nuna Albaita alaihi salam. Daga cikin waɗannan ruwayoyin ta Annu'mani da yake a cikin littafinsa Al-Ghaiba, ruwayar da yake cewa: idza azana al-imam da Allahu bi ismihi al-ibrani فانتخب له صحابته 313 zuwa ƙarshe, ka qaz'il kharifi minhum ashabul alwiya, minhum man yafqid firashahu laylan fayasbahu bi Makka, wa minhum man yura yasiru fi sahabi naharan yu'rafu bismihi wa ismi abihi wa hilatu wa nisbu, zuwa ƙarshe. Shahidi a wannan ruwa cewa idza azana, lokacin da Imam ya bayyana, za Allah subhanahu wataala za a kira shi da wannan sunan nashi na Ibraniyanci, sannan a zaɓa masa wato ashabu, wanda muke magana shahid ɗin su ne wato wanda ake kira ashab. Su ashab shine tun a baya mun ishara su ne 313. Gashi a wannan ruwaya da yazo 313, su adadin su 313 ne, su ne wannan kwamandojin. Su kuma ansar, adadin mataimaka a 10,000, wanda su ne sharaɗin bayyana adadin mataimaka. Na haka adadin mataimaka 10,000, adadin ansar 10,000, adadin kuma ƙada, wato kwamandoji, wanda su ne ashabul alwiya, wato na gaba gaba, wanda a ce yan gaba gaba a wannan rundunar shine 313. Ta yi wani ya ce, a to ya za a ce duk yawan mutane kowa a ce rundunar Imam mutum 10,000 ne da mutum kwamandoji 313? Na ya kamata mutum ya fahimta cewa ba wai ana nufin cewa iya su kenan ba, a'a, tashin farko ake magana, wanda sharaɗin bayyana Imam wannan cikar 10,000, amma daga bayan Imam ya bayyana mutane da yawa za su shiga wannan rundunar, za su kasance da yawa, muminai za su kasance a wannan rundunar. Amma ana magana wannan wanda adadul ansar, wanda su ne 10,000, da su ne sai sun shiga, wato waɗanda zuhuri na bayyanar Imam yana dogara da cikarsu. Amma daga baya da sun cika daga baya wannan za a samu mutane da yawa za su kasance da yawa ba kaɗan ba a cikin wannan rundunar ta Imam ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Wannan gaba ta farko kenan, adadin su.
Sannan gaba ta biyu shine, wato la'alla wani ya tambaya ce, a shin waɗannan adadin akwai mata a ciki ko babu? Ko menene rawar da mata za su taka ko gudunmawar da mata za su baya a cikin rundunar Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif? Shine gaba ta biyu wanda ya magana da shi a kansa, wanda shi ma na'am, akwai mata a cikin rundunar Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Hatta a cikin wannan adadin wanda yan gaba gaban nan mutum a 313 nan, akwai mata guda 50 a ciki. Akwai mata guda 50 kamar yadda ya zo a ruwaya daga Imam Baqir salamullahi alaihi, inda ruwaya take cewa ya ji wallah 300 wa bad'ata ashar rajulan fihim 50 imra'a. Yana ke cewa in ya fito Imam ya bayyana, wato waɗannan 313 na su kasance kwamandoji, Imam yake cewa za su kasance 300 da ɗoriya, wato 313 kamar yadda ya zo a wata ruwaya. Fihim 50 imra'a, a cikinsu akwai mata guda ainihin 50. Yastami'una bi Makkata ala ghairi mi'ad faza'an ka qaza'il kharif, zuwa ƙarshen ruwaya. Da haka wannan ya nuna cewa akwai mata a cikin wannan kwamandojin na Imam guda 313, guda za a samu mace 50 a cikin waɗannan 313. Kusan mu ce sudisin su mata ne, aka sa su shida, kaso sudisi zai zamanto a mata ne. Wannan yana cikin abin da zai jawo hankali mutum ya lura cewa runduna irin wannan, rundunar Ubangiji mai girma wanda jagororinta 313, a ce a cikin wannan kwamandojin a ce an samu mata kawai guda 50, sudisin su mata ne. Wannan ya ɗaya cikin abin da zai jawo hankali mutum. Ina ga a cikin 313 an samu sudisi mata ne, to ina ga kuma rundunar gaba ɗaya mataimakan Imam ɗin bayan waɗancan 10,000 da duk wanda za su shiga cikin rundunar Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, idan ya zamanto cewa gabaki ɗayansu, ruwaya bata faɗa adadin mata a cikinsu ba, bata faɗa adadin mata ba. Ina wannan yanzu ana magana ne a cikin waɗannan kwamandojin wanda suke yan gaba gaba, to mata 50 ne a cikin 313. A tayo a nan wani ya ce, a to misali maza ai an san gudunmawar da za su baya a harkar runduna ko abin da ya kama da harka mashru'i irin wannan, to amma mata me za su yi? Misali su na farko ba yaƙi suke ba, ba yaƙi ba ne akan mata, sannan kuma ba an wato ba an wajabta musu yaƙi ba ne. Sannan rundunar Imam wasu da yawa suna ɗauka kawai ta yaƙi ce ko abin da ya kama da wannan. To wace irin rawa ko gudunmawa mata za su bayar a cikin wannan rundunar? Wace rawa za su taka? To dangane da wannan, da yawa mutane, Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif in ya bayyana ba kawai ya yaƙi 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 zai ta yi ba. Na'am, kamar yadda ya zo a ruwaya, Imam Jafar Sadiq ya faɗa cewa Imam ya bayyana zai kashe makiya Allah da dukkan azzalimai a hasiya ga bayan su, wanda adadin ya wata 8 kawai Imam zai ana wannan kwamin. Bayan wannan komai zai tabbata, al'amura su dawo daidai, a ci rayuwa ta dawo, a ci gaba da tabbatar da daula ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Da haka yaƙin wata 8 ne. Ita daula Imam daula ce ba iya kawai yaƙi ba, daula ce ta shiryawa. Akwai abubuwa muhimmomi da yawa ko a yanzu a harkar rundunoni, ba iya kawai yaƙi yaƙi ake tsawon ana yaƙi yaƙi yaƙi, akwai abubuwa da yawa. To haka rundunar Imam da daular sa an kafa bayan yaƙi akwai harka ta tabligi, akwai harka ta ilmantarwa, akwai abubuwa da yawa a cikin musamman daula ita Ubangiji na maka siffanta ta a baya, daular da tabbatar da adalci a bayan ƙasa, a bauta Allah bauta, amma abubuwa da yawa. Wato wannan yana buƙatar kowa ya sharaka a ciki, ba wai sai iya maza ba kawai. Na amma mata za su ba da gudunmawa, maza ma za su ba da gudunmawa a cikin wannan rundunar. Mata za su bayar, maza za su bayar, ba iya mata maza kawai ba. Na amma maza suna gaba gaba a harkar yaƙi irin wannan su aka sani, amma ba iya kawai yaƙi ba ne, yaƙi wasu watanni ne kawai. Amma gudanar da al'amarin daula akwai inda za a buƙaci mace, akwai inda za a buƙaci namiji, akwai inda za a buƙaci kowa ga baki ɗaya, kowa zai sharaka. Da aka kai zaman to wannan shi ba ya ce a mata me za su yi abin da Imam kawai yaƙi zai. Imam ba iya yaƙi, daula Imam daula ce ta shiryawa. Imam kira zai fara yi, daula ce ta da'awa da shiryawa kafin yaƙi. Wannan kenan. Gaba ta gaba ita ce abin da ya shafi bayan mun ji adadin wannan rundunar da adadin ansar da adadin ashab da mata a cikin ashab, sai kuma batu akan sifofinsu. Shine gaba ta gaba da zamu magana akai, sifofin mataimakan Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. A ciki kamar yadda ya zo a ruwaya daga Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, al'allamatul Majlisi ya kawo ruwaya a cikin Bihar, juz'i na 52, shafi na 308, Yake cewa, inda Imam yake siffanta su, yake cewa: wa rijalun ka anna qulubahum zubarul hadid, wato wasu mazaje ne da suke da zukata, an kaga zukatan kai ka ce wato irin ƙarfe ne, ƙarfe su wato kamar ƙarfe ne, saboda ƙarfin zukata da suke da su da samuwa da dakewa, wato aƙida da samun sabati, zukatan kai ka ce ƙarfe ne. Imam ya ce la yashubuha shakkun fi zatillah, wato babu wata shakka da take zuwa ta taɓa wa wannan aƙida, wato wannan dakewar tasu da ƙwarin zuciyar tasu. Wannan yana nuna mana wato irin dauri na tauhi a aƙida, samun rusuhi da sabati da girkuwa aƙida, wato babu wani abu na shubha da shakka da zai zo ya taɓa aƙida su game da Ubangiji Allah subhanahu wata'ala. Ashaddu min alhajar, Imam yake cewa ashadda min alhajar, wato zukatan nan nasu ya fi dutse wato tsauri, da tsaurin dutse, to sun fi dutse tsauri, saboda kai ka ce wato sun fi dutse tsauri su waɗannan mutanen mataimakan Imam, saboda ƙarfin imani da ƙarfin sabati nasu. Law hamalu alal jibali la'azaluha, wato da za su nufi dutse, wato da su duwatsu da sun kawar da shi, dutse in suka so su matsar da dutse su kautar da shi, za su kautar da shi. Wannan makwarar sifa ce ta wato sabati da ƙarfi da wato dakewa, mutum a ce zai kusar da dutse. Ka anna ala khuyulihim al-aqban yatamassahuna biha bi sirj al-imam yatlubuna bi dhalika al-baraka, wato kai ka ce a kinaya ne a nan ɗan tsananin riƙonsu da Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif da makalkalewarsu da Imam da ba shi kariya, yadda suke dafifi ga Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, suna riƙe wato siddin dokinsa, suna neman albarka da wannan, wato suna matsar Imam, wato suna kusantar shi, suna da neman saboda ba shi kariya. Wa yuhiffuna bi, suna kewaye shi, yaqunahu bi anfusihim fil hurub, wato suna zamantowa kamar su ne garkuwa ga Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wato suna kare shi da kawunansu, suna ba shi fansa na rayukansu, wato a cikin yaƙi lokacin da ake wutar yaƙi take ci, to su a wannan lokacin garkuwa suke ga Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, su sun ba da ransu fansa da kariya gare shi. Wa yakufunahu ma yurid, suna isan masa abin da wato yake buƙata, ya so ya nufa, wato duk abin da ya buƙata kawai za su yi masa, kawai zartarwa ne, sama wa tsa'an, kawai bi ne za a yi masa shi. Wato su a fagen yaƙi suna bayan samun sabatin imanin sa aƙida, suna ba Imam kariya, suna neman albarkarsa, suna kewaye shi, funa bihi. Wato a tsananin yaƙi ake, ba wai kawai ana zaune ba ne, a'a, ana yaƙi, amma su hankalinsu da komai nasu yana ga Imam ne ajalallahu ta'ala farajahu sharif, suna ba shi kariya, wato suna yin duk abin da ya so. Imam ya ci gaba da faɗar sufofin waɗannan mataimaka na Imam, yake cewa rijalun la yanamuna laila, wasu mazaje ne wanda ba sa yin bacci da daddare saboda ibada. Lahum dawi fi salatihim ka dawin nahal, yabituna qiyaman ala atrafihim wa yasbahuna ala khuyulihim, ruhbanun bil-layli liyuthin bin-nahari, hum atwa'u lahu min al-umma li sayyidiha. Wato suna dafifi a wato lokacin ibadarsu da daddare, kamar da zuma take dafifi, suna kuma kwana a tsaye ala rafi, wato su tsaye saboda tsayuwa a tsaye, suna a gefensu suke kwana saboda ibada, mutum ya tsaya da ɓangare ɗaya nasu. Wa yasbahuna ala khuyulihim, bayan sun kwana da daddare suna ibada, sannan su waye gari akan dawakansu, wato da safa kuma, wato da rana kuma su kasance a fagen daga. Dare kwana ibada, kwana sallah, kwana tsayuwa, sannan kuma da safa a dora da jihadi da rana. Ruhbanun billail, wato mazajen bauta ne, masana ne a wajen bauta, masu kaiwa ƙololuwa ne wajen bauta da daddare. Liyuthun bin nahari, wato da daddare su dakarun ibada ne da daddare, sannan kuma zakuna ne na yaƙi bin nahari da wuni. Hum atwa'u lahu min al'amati li sayyida. Sannan Imam ya ci gaba hum su dinna waɗannan mataimaka atwa'u lahu, su ne mafiya ainihin yin biyayya ga Imam min al'amati li sayyida, fiye da yadda baiwa take yin biyayya ga shugaba, wato shugabanta, yadda baiwa bawa yake biyayya ga sarkinsa, ko baiwa take biyayya ga shugabanta, To su sun fi bai wannan bawa ɗin yin biyayya, wato duk abin da imam ya ce musu kawai a mutu a mutu, a raye a raye, in ya ce a nan a nan, wato irin makauniyar biyayyan nan kawai irin ta ake sallamawa 100%, babu ji babu gani. Kalmasabih, kamar fitulu ne. Ka anna qulubahumul qanadil, wato zukatansu kamar fitulu ne kwalkwal, fes fes. Wato wannan kina ne akan yadda suke da tsarkin zuciya, zuciyarsu fara ce da tsaftar tunani, wato tsaftatattun mutane ne a zahiri da kuma baɗini. Wa hum min khashiyatillahi mushfiqun, kuma su saboda tsoron Allah sun kasance masu jin kai ne, sun kasance masu jin kai. Yad'una bi shahada, suna yin addu'a da shahada, suna ne masu neman shahada ne. Wa yatamannawna an yuqtalu fi sabilillah, suna fatan a kashe su saboda kan tafarki na Allah subhanahu wataala. Masu neman shahada ne saboda tabbata addinin Allah. Shi'aruhum, imam yake cewa taken su ya lafaratul Husain, za su ringa kira ya lafaratul Husain, shine taken mataimakan imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Ya lafaratul Husain, ya lafaratul Husain, assalamu alaikum ya Abu Abdullahi Husain. Imam ya ci gaba da cewa idza saru yasiru ruba amamahum masirat shahr, wato idza saru yasiru ru'ba amamahum masirat shahr, ba su zamanto idan suka fuskanci, suka doshi guri, suka dirfafe shi, to tsoro, wato kamar wannan saboda tsaba haibar su, tsoro yana musu nisa, nisan tafiyar wata ɗaya. Yamshuna ila al-maula irsalan, suna tafiya ga mahalicci, wato tafiya wanda kawai Allah suke dirfafa. Bihim, Imam ce da su ne yansurullahu imam al-haqqi, waɗannan mataimakan da su ne Allah subhanahu wataala zai taimaki wato imami na gaskiya, wato shine Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Wannan sifofin duk suna nuna yadda mataimakan imam suka halin su, wato wanda suka wato masu sabati ne, masu tsarkin zahiri ne, masu tsarkin baɗini ne, masu ibada ne, masu juriya ne, masu ba wa imam kariya ne, masu tsananin sallama ne, a komai sun kai makura sallamawa, jarumta, haiba, wato isa, izza, buwaya, ibada, tsarkin zuciya, wato abubuwa duk wata sifofi na jarumta da cika da kamala sun haɗa waɗannan mataimaka na imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, kuma da su Allah subhanahu wata'ala zai taimaki imam. Wannan sifofin su ne sifofin da suka zo daga cikin sifofinsu a ruwaya wanda muka faɗa a baya, muka ce ya wato mumini yana wajaba a kansa ya zamanto kamar yadda wajibi ne a kansa imam ya bayyana ya taimake shi, to wajibi ne a kansa ya sa'ayi, ya yi ƙoƙarin kasancewa ya sifanti da waɗannan sifofi ɗin. Daga cikin wannan sifofin akwai sifar da ya zo a ruwaya daga Imam Ali alaihi salam, inda yake cewa inna ashabal qa'imi shababun la kuhula fihim illa kal kuhli fil ayn aw kal milh fi zad wa aqall zad al milh. Haka Imam Ali yake cewa inna ashabal qa'ima, haqiqa wato sahabban Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif idan ya bayyana, shababun, dukkan matasa ne, matasa ne, la kuhula, babu tsoho a cikin su, illa kal kahl fil ayn, sai kamar dan wato kasancewa wato a yadda kwalli yake kasancewa a ido, wato ‘yan kaɗan ne, kalmilh fi zad, kamar yadda gishiri yake a cikin guziri. Imam yake cewa aqall zad al mafi ƙarancin guziri shine wato a gishiri, wato kasancewa ‘yan kaɗan za a gani a cikin wanda suke tsofaffi a cikin mataimakan imam, dukkaninsu wato matasa ne. Kawai a wannan sifofin duk da ake faɗa a wancan ruwa, ta yaya zan sifanta da su kaza da kaza? Na'am, akwai wahala, amma dai daga cikin waɗannan sifofin kasancewa wato sahabban imam wato matasa ne daga cikin sifofinsu, wato mataimakan imam matasa ne, yan kaɗan ne wanda suke tsofaffi a ciki. Haka waɗannan sifofin suna nan sifofi masu girma da ruwayoyi da yawa suka ambata na mataimakan imam anjalallahu ta'ala farajahu sharif. Wanda tambayar da za ta iya ragewa bayan mun faɗa mun ce dukkan wani ya zama wajibi mai shimfiɗa ga bayyanar imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, kuma mai ƙoƙari mu shirya kanmu don mu samu siffantuwa da waɗannan siffofin. Ta yi wani tambaya ce, to waɗannan siffofin yanzu ta yaya za mu siffanta da waɗannan siffofi masu girma a yadda muke a yanayin yadda muke waɗannan siffofi wanda samun su yanzu sai an bincika ta yaya mutum zai siffanta da waɗannan siffofi ɗin? Da yawa zai yi wannan tambaya, duk za mu tambayi kawunan wannan tambaya.
A nan amsa wannan tambaya da za ta zo gare mu, akwai malamai da yawa sun yi bayani akan wannan, yadda mutum zai kasance ya zamanto cikin siffofin nan na mahadawiya na waɗannan mataimaka ɗin. Daga ciki, hanya da bata fi shahara ba ko ta fi sanuwa ba, akwai abin da ake ce masa barnamaj na hankali na baɗini, wato kamar shiri da mutum zai yi da hankali na baɗini, ta hanyar shirya hankali na baɗini, shirin hankalin baɗini. Ta wani ce me ake nufi da al'aqalul baɗini, kamar yadda suke kiransa, kamar yadda ulama'un nafs, malamai suke kiransa da al'aqalul baɗin, kamar yadda suke rarraba hankali, akwai al'aqalul wa'i, al'aqalul lawa'i, al'aqalul zahir, al'aqalul baɗin, al'aqalul baɗini, hankali na baɗini, wanda shine muke magana a kai, wanda mutum zai amfani da shi ta wajen wannan, ta wannan hanyar da suke ce masa barmajatul aqlil baɗini, wanda shine wato kamar in ce inda mutum yake taska da mutum yake a aje tunani da fahimtoci da ɗabi'u da komai na ɗan adam suna cikin wannan wato al'aqlul baɗini ɗin, wato hankali na baɗini, kamar wani memory ne da mutum yake a nan mutum yake ajiye tunani da afkar da adoji, wato kamar ɗabi'u da sauransu nashi. Wanda misali tunani ko mutum ya ɗauki wani mataki ko matsaya ko ya yanke wani shawara ko wani abubuwa, duk misali yana da alaƙa da abin da ake cewa al'aqlul wa'i. To shi wani aqlul wa'i ɗin, kamar al'aqlul batin, shi kamar shi yake, ba za mu ce yana control ɗinsa, amma kamar shi ne yake gaba da shi, shi yake kamar kusan sarrafa shi, shi yake jagorantarsa abubuwa da yawa, gurare masu yawa. Ko da ku shi wancan al'aqlul albatin ko al'aqlul wa'i yana da shi ne mutum yake waɗannan abubuwan na tunani da fahimtoci da sauransu. Amma kamar wannan za a ce mai kamar shi ne babban reshe ko shi ne yake daga shi yake karɓa. Wanda shi a wannan al'aqalul batin din shine komai yadda kake yake shiga yake gare ka, wanda kake so da wanda baka ke, wanda kake ki da wanda yau da gobe ya juya ya zama kana son sa, wanda kake ki, duk suna shiga nan ne, kamar shine wani memory da yake karɓar wannan. To ta yaya za mu yi amfani da wannan hanyar ta al'aqalul batin ko barmajatul aqalul batin wajen a siffantuwa da waɗannan siffofin na mataimakan Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif? Da ba mun ce akwai hanyoyi da yawa, amma yanzu za mu bi wannan hanyar kusan a cikin sauƙi. Mutum misali kamar tsari ne da mutum zai yi wani programming ne don ya tsara wa kansa wajen shirya kansa ya kasance ya yi ƙoƙarin shiga cikin wannan mataimaka ɗin. Yadda haka da mutum ya tashi kawai zai misali sufofin da yake so ya siffanci da su, misali ko wace iriya a rayuwarka, kawai sufofin da nake so in siffanci da su zai sa su, zai same su. Misali ya ɗau wata takarda da alƙalami, misali ya rubuta, ya ɗau takarda da biro ya rubuta misali siffa kaza, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, haka misali. Bayan ya taskace waɗannan sifofin, ya ce waɗannan sifofi kaza yana so siffanci da su, misali ya ce daga nan zuwa kwanaki kaza, misali kwanaki 30 ko kwanaki 40 ko kwanaki 50, ya sa wa kansa zan siffanci da wannan sifofin. Misali yanzu da in a haka ne zai ce kai, wannan sifofin ba zai yi in siffanta sa, amma in yabi wannan hanyar ta wannan a kamar programming din, ya rubuta su misali a takarda waɗannan sifofin, ya haddade lokaci, ya iyakance shi, ya ce daga nan zuwa lokaci kaza nake so in siffanta da waɗannan sifofin, kamar misali ya ce wata 2. Wannan kenan. Baya gama rubuta su, to hanya da zai ba, akwai misali gaɓoɓi da zai ba a wannan mataki ko matakan da zai bi. Misali bayan ya rubuta su ba kaza da sifa kaza nake so in siffantu, sai ya ce akwai abin da ake cewa ibaratu tahfiziyya, misali ajiye kalmomi misali da zai zo sai ya ɗauki misali a cikin sifofin nan, misali ya ce mataimakan Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, misali ya rubuta a takarda a gaban wannan sifofin, ya ce ba sa yin fushi, ko kuma dole ya zamanto ba su da siffar fushi, misali na masu fushi ba buƙatar ta daga cikin siffofin mataimakan Imam, kuma ba sa shakka a cikin lamarin Ubangiji, jarumai ne, wato masu tsayuwar dare ne. Misali ya rubuta wannan sifofin guda huɗu: masu tsayuwar dare ne, jarumai ne, ba sa shakka a cikin lamarin Ubangiji. Ya rubuta waɗannan a cikin takarda da ya takarda da ya ƙaramin alƙalami, ya ajiye a cikin wannan sifofin da yake so ya siffantu, ya sa waɗannan al'ibaratu tahfiziyya, waɗannan kalmomin, ya ajiye su a cikin takarda. Wato duk sanda zai kwanta bacci misali, kawai zai ɗauko wannan takarda ya kalla. Kullum ya karanta aƙalla a minti 5, ya ɗauko wannan takarda ya karanta.
Misali, mataimaka imam kaza, mataimaka imam kaza, ba a so su kaza, ba a so su kaza, ba a so su kaza. Ya zama to yana cikin wannan takarda din da ya rubuta su kullum. Misali, ya karanta na minti 5, misali kan ya kwanta bacci da kuma in ya tashi daga bacci. Duk sanda baya tana ya ɗauko wannan takardar, ba abin da yake ya karanta: mataimaka imam kaza, mataimaka imam kaza, mataimaka imam kaza. Daga ciki kenan. Sannan daga cikin matakan da zai ɗauka, wannan da yake ko da yaushe da yake yau maimaita, za su ringa kai tsaye, za su ringa kai sako wannan abin da muka ce al'aqlul batin, wato hankali na batini, kamar yadda malaman nafsu, wato malaman sanin halayya dan adam, suke kiransa. Daga cikin wannan gaɓoɓin da zai amfani da su ko matakai da zai amfani da su, akwai misali kullum wannan sifa. Misali, ba dole sai ya ɗauki sifofi da yawa ba, ya ɗauki kullum da biro ɗaya, ya ɗauki sifa ɗaya ko sifa biyu, ya rubuta mataimaka imam kaza, mataimaka imam kaza. Kullum ya ta maimaita wannan, ya ta maimaita wannan. Wannan za su dinga tura masa sako su ma. Misali, dama mun ce wannan hankalin na tunani, al'aqalul wa'i, yana da kamar alaƙa, kamar control ɗin sai yana da kashi can, wato kula da shi ko yana ƙarfin sa mafi rinjaye yana wannan al'aqal baɗin ɗin, tunda shi mun ce yana karɓar sifa wajen mutum yana son ta kowa ya san ta, yana son shi kowa ya san shi, zai ringa zuwa na al'aqal baɗin ɗin. To wannan zai ringa taimaka mai, yana sa yana tafiya zuwa ga wannan al'aqal baɗin ɗin, yana tabbatuwa a can gurin. Sannan bayan wannan hanya akwai hanya, misali dai a ƙarƙashin wannan mataki na gaba, shine mataki na yawan yin, wato yin imagine, wato yanayin hararowa da tunano wannan sifa. Misali, mataimaka imam dole ya zamanto sun zamanto masu sifa kaza. Kullum ya ringa yawan tunarowa da hararowa, yana kawo wannan ainihin sifa a kwakwalwarsa, yana jujjuya ta. Duk sanda yake ba wani abin da yake ya ringa juya wannan sifa a cikin kwakwalwarsa. Kawai mujarradin ya ringa kawo ta a kwakwalwarsa, za ta ringa tura mai cikin wannan abin da malaman sanin halayya dan adam suke cewa al'aqalul baɗin din, suna tura masa wannan gurin, suna tura masa wannan. Kawai ya ringa hararowa, yanzu ya za in zama wannan, in na zama kaza a cikin wannan, na samu wannan sifa ta mataimaka imam, ya za in zama in na zama, ya zan kasance in na zama wannan? Wato yana neman ya san ya zai kasance bayan ya ci samu wannan sifar, ya mallake ta. Kullum mutum ya ringa kawo wannan cikin kwakwalwarsa. Sannan dai daga ciki abin da suka ambata a cikin abin da ya shafi wannan albarmajatul aqlil batini din, akwai yawan yin, mutum ya samu wanda zai ringa yawan yin wannan magana din da abin na abin da yake so ya zama da wani. Misali, ya samu wani abokinsa, su ringa yawan tattauna yayin magana, kawai su dinga yawan yin magana akan mas'ala. Misali, ya za a yi mu zama mataimakan Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, ya za a yi mu siffanta da sifa kaza, a gogayya ta an gaya mai yadda na ƙoƙarin zamanto na samu wannan sifa, shi ma ya gaya min. Haka mu ringa dan din tattauna kamar wata yar mubahasa zan ce, ko dai hira akan wannan, shi ma zai taimaka ya zamanto ya daga mutum zuwa ga cimma wannan hadafi na samuwa da wannan sifa tashi ko sifar da yake nema ya samu ya siffanta da ita. Kawai ya ringa yawan yin hira ta ambato, yawan ambatan abin, tattauna, hira da wani, su ringa tattauna. Duk da shi bai kai matakin waɗancan ba, amma wancan akan kansa zai iya yi, amma wannan shi da wani ya zamanto ma kawai suna yawan yanayin yin hira abin, suna tattauna tsakanin sa da wani, shi ma zai taimaka masa sosai. Sannan mataki na gaba akwai a kusan zan ce na biyar da muka ambata a cikin waɗannan abu, wannan tsarin da mutum zai na al'aqalul baɗin, shine wato nisanta duk wani abu da ya kasance zai iya jawo masa ko ya abin da duk abin da ya saba wannan sifar da yake so ya zama, to ya nisance ganinsa ko tuno shi, tuno shi ma ya ƙoƙari ya nisance shi. Misali, mutum ne yake so ya rabu da sifa ta rashin, mutum ne mai yawan fushi. Mutane ana samun mutum kamar wanda baya kai zuciyarsa nesa, yanayin mutane da yawa fushi ne da su. To irin yana so ya nisanci wannan, zai saka zai nisanci duk abin da zai saba wannan. Yana so ya zamanto mara fushi, to duk abin da zai zamanto ya ja sifa ce ta fushi, ko abin da zai tuna mai da fushi, ko abin da wani mashhadi da zai ja mai fushi, to ya nisanci tuno shi ma, ba ma iya ganinsa ko tuno shi. Misali, in fushi yake so ya rabu da shi, ya nisanci kallon fina-finai na yaƙi misali, ko na faɗa, ko na abin da ya kama da wannan. Duk abin da ya shafi fushi ya nisanci ganinsa, ko wani abu da ya irin wannan. To duk abin da ya saba wannan sifar da yake so ya zama, to ya nisance shi. Duk abin da ya saba sifar rashin fushi ya nisance shi, ya ƙoƙari ma ya zamanto ya nisanci tuno shi. Na haka wannan kusan su ne mafi mahimmanci. Mutum zai iya zuwa ya bincike akan wani abubuwan da malaman wato nafs, malaman sanin halayya ɗan adam suka ambata game da wannan mas'ala ta barmajatul aqlil baɗin, ya yi muraja a wannan mas'ala wannan. Amma su ne, amma mun yi bayanin mene ake nufi da al'aqlil baɗin, Da kuma al'aqalul wa'i, da kuma yadda mutum zai amfani da waɗannan huduwoyi ko kuma matakai da muka ambata kusan guda biyar don ya zamanto ya siffanta da wata sifa da yake so ya siffanta, kowace iriyar sifa ce, sifa mai kyau. To in ya bi waɗannan matakan, insha Allah zai cimma. To haka mas'alan masu mutum ya zamanto daga cikin ya siffanta daga cikin wannan sifofin da yake ganin su sifofi na mataimakan Imam Mahdi, ko zai yi wahala har yanzu a ce babu waɗannan masu mutum 10,000 masu wannan sifa. Amma mutum ya ƙoƙari ya saba kansa wannan hanya a cikin tsari, zai yi ƙoƙari ya siffanta da duk irin siffar da yake so ya siffanta da ita da izinin Allah. Wani shine abin da ya ta shafi wato mataimakan Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif da kuma sifofinsu muka yi bayani, da kuma yadda za mu kasance mu siffanta da waɗannan sifofin. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.